A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta bayyana Shugaba Tinubu na son ganin babu wanda ya kwana da yunwa. A kuma labaran za ku ji cewa sanatocin yankin Igbo sun nemi a sake duba ƙudurin haraji. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa ana shirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a Siriya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Talata, 10 ga watan Disamba shekarar 2024. Gwamnatin tarayya ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce samar da abinci shine babban abin da gwamnatinsa ta fi baiwa muhimmanci. A cewar ƙaramin minista na ƙasar nan Aliyu Abdullahi, tun bayan da aka rantsar da shugaba Tinubu a watan Mayun shekarar 2023, gwamnatinsa ta ɓullo da shirye-shirye da dama domin tabbatar da an wadata ƙasar nan da abinci. Hakan na ƙunshe ne cikin wata hira da ministan ya inda ya bayyana cewa Tinubu samar da abinci shine kan gaba a gwamnatinsa, kuma bunƙasar aikin noma ma na cikin manyan muradun shugaban ƙasar nan, saboda baya ga samar da abinci ya ba wa ɓangaren noma fifiko domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Aliyu Abdullahi ya ce shugaba Tinubu ya damu matuƙa da matsalar ƙarancin abincin da ake fama a ƙasar nan, inda ya ce a wasu lokutan shugaba Tinubu kan sanar da su cewa babban burinsa shi ne ya kai al'ummar ƙasar nan matsayin da babu wanda zai kwana da yunwa. Hauhawar farashin kayan abinci da ake fama da ita a ƙasar nan a baya-bayan nan ta jefa miliyoyin mutane cikin yunwa. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan ta bayyana cewa jerin sunayen jakadu a ƙasashen waje da ake ta yaɗawa a shafukan sada zumunta na ƙarya ne. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ma'aikatar ta buƙaci jama'a su yi watsi da jerin sunayen jakadun da aka fitar, inda ta ce shugaban ƙasa ne kaɗai zai iya naɗa jakadu a ƙasashen waje. Sanarwar wacce mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje ta sanya hannu ta ce al'ummar ƙasar nan kada su ɗauki sunayen da suka gani da muhimmanci. Hukumar hasashen yanayi ta ƙasa wato NiMet ta yi hasashen cewa za a fuskanci yanayin hazo da ƙura a sassan ƙasar nan daga ranar Litinin zuwa Laraba. Hukumar ta ce yankunan arewacin ƙasar nan da dama ne za su fi fuskantar yanayin na hazo da ƙura. NiMet ta ce za a samu matsala wajen hangen nesa saboda hazon a tsawon kwanaki 3. Daga nan hukumar ta buƙaci jama'ar da suke zaune yankunan da hazon zai fi tsanani da su ɗauki matakan kariya, musamman waɗanda ke fama da wata larura da ta shafi rashin ƙura ko hazo kamar asma ko kuma cututtuka da suka shafi numfashi. Haka zalika, NiMet ya shawarci kamfanonin jiragen sama da ke zirga-zirga a ƙasar nan da su tabbatar sun samu cikakken rahoto game da yanayin da za a iya kasancewa da shi a iya kwanakin da aka yi hasashen fuskantar hazo da ƙura. Sanatocin yankin kudu maso gabas sun shiga sahun waɗanda suke kira da a sake duba ƙudurorin haraji da shugaba Tinubu ya aika majalisa. Jagoran hamayyar sanatocin yankin, Sanata Enyinnaya Abaribe, ɗan jam'iyyar APGA mai wakiltar Abia ta Kudu ne ya bayyana haka ga manema labarai bayan taron sanatoci daga jihohi biyar na yankin kudu maso gabas a ofishinsa. Abaribe ya ce sanatocin yankin ba suna cewa a yi watsi da ƙudurorin ba ne, suna so a faɗaɗa tattaunawa, sannan a samu ƙarin lokaci domin su samu damar ganawa da waɗanda suke wakilta da sauran masu ruwa da tsaki kafin a ɗauki wani mataki a game da ƙudurorin. Daga ƙetare, kwana guda bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, haɗakar 'yan tawayen Siriya da kuma jami'an gwamnatinsu sun ce suna aiki tare domin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma gina sabuwar Siriya. Firaministan gwamnatin Assad ya ce a shirye yake ya tattauna da shugaban ƙungiyar 'yan tawayen domin miƙa mulki cikin sauƙi. Bayanai sun ce a tsawon shekaru masu yawa mutane da dama sun ɗauka hamɓarar da gwamnatin Assad zai haifar da gagarumin yaƙi a Damascus. An jibge mayaƙan ƙungiyar HTS domin samar da tsaro ga gine-ginen gwamnati. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A yau Talata za a ci gaba da fafatawa a wasannin rukuni na gasar cin kofin zakarun Turai da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dinamo Zagreb da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic. Da kuwa Girona tana tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, yayin da Atalanta za ta kara da Real Madrid. Bayer Leverkusen kuwa za ta kara ne tare da Inter Milan, yayin da Brest take tare da PSV. Club Brugge kuwa za ta buga ne tare da Sporting CP, yayin da Leipzig take tare da Aston Villa. Paris Saint-Germain za ta karambata da Salzburg, yayin da Bayern Munich za ta buga wasa da Shakhtar Donetsk. To, duka duka labaran wasan namu kenan, ku biyo mu domin samun sakamakon wasannin bayan an buga su a yau da dare.
Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin yi salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da fari kun ji cewa shugaba Tinubu na son ganin babu wanda ya kwana da yunwa a Najeriya.
A kuma labaran kun ji cewa sanatocin yankin Igbo sun nemi a sake duba ƙudurin haraji. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa ana shirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a Siriya. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.